To, ko da kuna so, ko da ba kwa so, ko da za ku yadda, ko da ba za ku yadda ba, ra'ayin Bello Muhammad Bello, saboda wannan abin da yake faruwa, saboda jaddada kishi, yau a masallacin 'yan taya zan yi sallah ƙarƙashin jagorancin Malam Sani Yahaya Jingir. Yau ka zo ka gani, ka zo ka gane wa kanka. Zan saka rigar agaji ta Izala da wandon fitiyano, riƙe carbina mai tuta, dan ɗariƙa ne ni, masoyin Sani Yahaya Jingir, kuma almajirinsa, kuma mai son shi. Sai yaya? Na fita musulunci ne? Kun cire na addini ne? Za ku iya cire ne? Na fita? In kun ce na fita, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na dawo. Ka yanke mana da Allah, yan iska, munafukai.
Ni inda wani ya buɗe baki ya ce min akwai 'yan bori a cikin 'yan Izala, ba zan taɓa yadda. Da Allah ka ƙara kiran kanka da ɗari. To ai mu matsalar mu, abin da muka zo ka gane, da shi malamin naka wanda ka ɗauka karatu wuri ne, da gwamnatin ce muke so ga baki ɗaya mu ci uwarsu, ka gane. Kai, abin da ya sa ba mu damuwa da kai shine kamar yadda mun ka yahe ma tsohon nan ɗan Kano da ya to yana tallata Tinubu, kai ma mun yahe ma. Dole ka tallata Jingir, tunda na ga yana noma, ai ka je dan baka buhun shinkafa. Ɗan babban bura ba kai Bello Muhammad Bello, ni da nake ganin ka a fim kana izza na aza ka haƙarhin biliyan 1, shi dai dullehin Soja Boy, dullehin Soja Boy ne. Soja Boy ka sabon Allah na afin da sai ka bari ya ci arziki. Yanzu ka sai ya dawo tallata yan bori. Ya ce dai masallacin yan bori zai yin zalla. To Allah ya karɓi ladar ƙarƙashin jagorancin shugaban yan bori ko. To Allah ya taimaka.
Muna kira ga gwamnati su fito, waɗannan irin malaman da suke fitowa suna zagin malamai, suna kiransu da wasu sunaye, a riƙe su. Muna kiran gwamnati ta kama Prophet El Buba, a kama shi, a kama shi. Duk maganganun da Pastor Jackson wai, ina jin Malam Sani Yahaya bai rabin su ba, amma daga cikin mutanenmu ba kwa yi masa raddi, ba wanda ya ce komai. So daga cikin Christians ba su yi masa raddi ba. Please, we are one people. Mu respecting kanmu, we are one people. Mu ga darajar kanmu.
Kana ji na? Kai dai ba zan ce ma cikin ladabi da girmamawa kutuma babbar bura ubanka ba, amma zan ce ma da kai da wanda kaka karewa kutuma babbar bura ubanku. Kaji? Kaga mata fito fili a yau, mun san cewa waɗanda suka fitowa suna kare shi wanda kake karewa da ma 'yan ƙwaya ne. Kaga shi ma kenan kun tabbatar mana da cewa ba malami ba ne, amma shi ma ɗan ƙwaya ne, shugaban 'yan ƙwaya ne. Na faɗi a bidiyo na farko, duk a rasawa zai fito ya dinga kare ka Bello Sheikh Yahaya Jingir, sorry, astaghfirullah, na ce Sheikh Jingir, a rasa wanda zai kare ka sai wannan ɗan iskar ɗan ƙwaya. Duk tarihin Najeriya ban taɓa ganin malamin da ya jawo mu annabi zagi ba sai kai. To Bello Muhammad Bello, shan ƙwaya ba hauka ba ne. Eh, da Allah a daina sha da yawa. Sannan 'yan Jos sun ce in faɗa ma cewa da wannan suratan da kake kana yi a social media, ka je ka nemi sana'a ka dinga ci da wa matarka. Sannan sun haɗa ma cewa ɗiyanka da an ka koro makaranta wanda babu abin sa su makaranta, da Allah in roƙe ka, in roƙe in comment section su tura, ka tura account number a taimaka ba. Sannan an ce in haɗa ma da Allah ka bar dukan matarka. Wannan abubuwa ma sun ishe ka, wannan masifar da gare ka ana BNB wanda ya shahararren jarumi a Kano, ga nan button ɗine guda ya katse. Shege dan bura uba mai hoskat, gaba ɗaya talauci ya ma kira natsuwa. Kai natsuwar ka ta talauci ce ba ta limanci ba. Shege, da kai da wanda kake karewa da wanda ya dasa ma bidiyo da ko studiyon wani aka yi bidiyon, duk kutuma bura ubanku. Allah ya tsine muku albarka.